من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, wallahi na san da zan fara farin ciki ya ci yan uwa na ta farin ciki da ni baki da Allah ya dawo da mu wannan majalisi. Muna roƙon Allah wanda ya kawo bisa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahama ga sa, Allah ya jaddada rahama ga shi, Allah ya sa bakin wani su, Allah ya ba shi lada wannan ayyuka da kuma alhamdulillah ga shi ma ya zauna, kuma da ikon Allah yau muke fara karatu a inda ma da ya tsaya, inda ma da ya tsaya. Ina roƙon Allah da annabi a tashi da addu'a, a tashi da addu'a. Ba mu Allah godiya da ya ba wa ala wannan lokaci, ya ba wa wannan yaro muka zauna a cikin wannan tunawa. To Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa basira, Allah ya magana dukkan fitinu da suke kewaye da kowane bangon masallaci. Alhamdulillah, da wani yi mana ya ce Allah ya kare da Allah ya tafi da ya ce Allah ya taimaka wa ɗan darajar, Allah ya taimaka wa ɗalibin darajar, Allah ya taimaka wa ko shi kana da darajar ba ba ne yau sa wani wani kan alaƙa ko ya ke darajar lokacin ma ya zauna kuma mai masu zuwa da jagoranci. Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ba shi lafiya da wanda ne kuma Allah ya ba mu lafiya da abin da muka ci a bakin sa. Wannan da ke gabatar da shi na sani ba kuma ne duka da tunda da abin sunansa dan za mu gaba ba sai ya ce da Umar Ibrahim da ba. To shi ne khalifa yau za a da wannan magarsa. Allah ya jagoranci. Assalamu alaikum.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى كما يقول المؤسس رحمة الله عليه. Yanguwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan rana ce mai matuƙar tarihi dangane da wannan cibiya ta Darul Hadith da dukkanin wanda yake da dangantaka da ita, kuma rana ce ta alhini wadda take tuna mana irin da abin da muka saba gani a wannan guri, irin abin da muka saba ji daga wannan teburi, wanda har yanzu shekara guda da wani abu wannan abin bai kauce a idanuwanmu ba, bai fita daga cikin zukatanmu ba. Ta yaya ma haka za ta faru bayan irin tarbiyya, koyarwa, nusarwa da muka samu daga wannan bawan Allah? Shi sa babu yadda za a yi a ce ga wani wanda zai zo ya maye gurbin da wannan bajimin malami ya bari, domin akwai abubuwa da yawa da mutane watakil ba su sani ba. Idan an ce karatu ko ilimi, ya ƙunshi al'amura da dama a ciki, ba abin da yake cikin littafi ba ne kawai, ba abin da zaka karanta shi a cikin littafi ba ne kadai ilimi. Akwai ilimin da ba a nan cikin littafi zaka koye shi ba. Malam ya sha faɗa a nan cewa babu yadda za a yi, ko ka je makaranta, ko ka je wani guri, ko ka karanta ɗabi littattafai kai ta kwana a kansu kana karantawa, abin cikin littattafan za ka sani. Amma akwai wasu abubuwa ɗin wanda dole sai an zaunar da kai an nuna maka, a ce ka ga yadda abu yake nan. Akwai wasu abubuwan da gogayya ce yau da gobe, faɗi tashi, su ne za su koya maka wannan abin. Babu su a littafi, ba wanda zai gaya maka, yau da gobe ce za ta koya maka wannan abin. Shi sa yake cewa mutane da waɗanda suke musamman ɗaliban ilimi su daina ruɗuwa da cewa na je ko na sami takarda kaza, ko na yi karatu a waje kaza, ko na sami kaza. Ba wannan ba ne ba. Duk abin da ka samu kana buƙatan kuma a tarbiyyantar da kai, a nuna maka yadda al'amura suke. To kaga shi malam, wato babu yadda za a yi wani ya zo ya zauna ya ce zai iya yin wani abu da yake yi, domin in ka ajiye ma maganan karatu da wani zai tunanin zan iya ɗaukar littafi in karanta, to akwai maganan ƙwarewa ta rayuwa. Bawan Allah da aka haife shi a ƙasar Ghana, ya tashi cikin jin daɗi da ƙawa, ya yi wannan shekarun, ya shiga wato ɓangare na tasawufanci, ya yi tafiya a kansa dab ya zama ƙudubi ma a cikin wannan ɓangaren. Ya dawo daga wannan hanyar ya bi hanyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma babu abin da bai sani a wancan ɓangaren ba. Ya zo ya tafi Misra. Misra, duk wanda ya san Misra da Misrawa, abin da suke cewa Misra ummud duniya. Dan ya ce Masr ummud duniya, dan saboda ta tara kowane tarkace a cikinta, da mutanen kirki da akasinsu, da akwai su a ƙasar Misra. Wanda ya je zauna a nan gurin ya ƙaru ya gogu da irin hadararsu, sannan kuma daga baya ya koma kuma Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafiyar da shekarunsa a wannan wato ainihin gari, a babban tsangayan nan ta ilimi wacce take shayar da duniya iliminta. Babu wani wanda zai daga kai yanzu a wannan duniyar ta musulmi ya ce bai amfana da wannan jami'a ta musulunci ta Madina ba, saboda irin ƙwazon da ta yi da yadda ta fitar da mutane, al'umma, ƙasa-ƙasa, duniya-duniya, nahiya-nahiya. Ya je zauna a wannan gurin shekaru, ya dawo. Allah maɗaukakin sarki, ya je ƙasar Indiya. Kaga hadara, duk in ana maganin ci gaba da wayewa da menene da menene na rayuwa, ana maganin ƙasar Indiya. Ya tafi ƙasar Indiya, ya je ya zauna, ya sami ƙwarewansu da gogayyan mutanen can. Sannan ya dawo kuma ya zo cunkus ɗakin tsimma kuma, wani kirari da ake wa wani gari ko, ya zo ya zauna a Najeriya. A Najeriya ɗin, a wannan gari namu mai albarka na Kano, abubuwa na rayuwa babu abin da bai gani ba. Faɗi tashin rayuwa sai da ta sa malam ya bar garin nan ya koma Nijar, wanda kuma cikin hikima ta Ubangiji, komai ka gani akwai hikima a ciki. Ni kuma farkon haɗuwanmu da shi kenan, domin a lokacin nan muna jami'ar Islamiyya ta Nijar, muna ma shekara ta farko. Allah kuma ya kawo malam. Dama mun fara zuwa karatu a nan, kuma tafiya jami'a ta sa kuma mun bar halartar karatu. Sai kuma ga malam ya zo jami'a. Kuma abin mamaki, kafinsa malamai daga ƙasa-ƙasa sun zo, wasu daga Sudan, wasu daga Misra, wasu daga Mauritania, ƙasa-ƙasa malamai suna zuwa, wasu daga nan Najeriya. Amma shi zuwansa sai ya bambanta da na kowane malami. Lokacin da malam ya zo, ba mu san yin wani darasi na musamman a jami'ar Islamiyya ta Nijar ba sai da Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, Allah ya ji kansa, ya zo jami'a. ‘Yan uwa suka shirya cewa ya kamata bayan darasi na aji da ake yi na tsari, ya buɗe mana kuma wani karatu, kuma ya karɓa, aka buɗe wannan karatun a cikin aji, ana karanta musalal hadith, wanda mutane da yawa sun amfana. Shi sa irin kukan da mutane suka yi a Najeriya cewa malam ya tafi Nijar, wallahi irin wannan ko fiye da wannan waɗanda suke Nijar suka yi lokacin da aka ce ya dawo Kano kuma. Saboda da sun ga ga wani Wani amfani ya zo musu, ga wani ilimi ya zo musu da za su amfana da shi, amma kuma magabata a wannan gari suka ga cewa ba za su yi wasa da wannan daman da Allah ya ba su ba, a ce wannan bawan Allah ya zo wannan garin saboda wasu mutane da ba sa son ci gaba sun matsa ko sun takura ko suna cin dunduniya, ya tashi ya bar wannan garin, su kuma su zura ido ba. Muna can muka ga bayin Allah da yawan su waɗanda suka je, wasu daga cikin su Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta musu, wasu suna nan da rai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a rayuwarsu. Muka gansu sun zo, muna ta murna cewa ga mutanenmu da muka sani sun zo jami'a. Kafin mu ji cewa me ya kawo su, an sauke su, an zauna ana magana, sai suka ce ai ga abin da yake tafa da mu. Abin da yake tafa da mu shine mun zo, magabatan jihar Kano sun ce lallai lallai mu zo mu tafi da malam, ba mu yadda malam ya bar Kano ba. Sai kuma duk fuskokinmu suka canja. Muka ce da muna murna mun gani gida, amma kuma mun ji abin da kuka zo mana da shi ba abin da mu muke so ba ne. A ƙarshe Allah ya ji kan Malam Jafar, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa. Shine wanda ya yi mana jawabi, ya ce to kun sani cewa maslahatul amma muqaddama ala al-maslahatil khassa. Ku nawa ne a nan? Mutane nawa ne da yake koyarwa a Najeriya? Saboda haka sai muka ga eh, wannan ba wanda zai ja da wannan. Sai muka yi fatan alkhairi, muka yi wa malam addu'a ta Allah madaukakin sarki ya ƙara masa albarka kan wacce yake da ita, kuma ya ci gaba da yi masa jagoranci, ya kuma kare shi daga dukkanin abin ki. Malam ya dawo wannan wato ainihin gari. Shi sa da yawa mutane za su yi mamakin yadda suka ga ana ta'aziyyarsa ƙasashen Afirka bayan ƙasashen duniya. Ƙasashen duniya, musamman waɗanda suke jin Hausa, suna amfanuwa da shi, ba wanda ya gaya musu cewa wannan shine wanda sun san su wane ne shi. Waɗanda ba sa jin Hausa, da yawansu suna gaya wa ɗaliban malamansu, suna gaya ɗalibansu cewa wannan malaminmu ne. Saboda haka sun sani, suka je masa addu'a. Ƙasashen Afirka kuma da yawansu su ma waɗanda musamman suke a Jami'ar Islamiyya ta Nijar a wannan lokaci ɗin ya koyar da su, wasu sun je wannan darasi ɗin da yake yi na musamman, wasu ba wannan darasi sun suka ya koyar da su a cikin aji, sun ji koyarwa ta musamman. Domin duk wanda malam ya koyar da shi ya sani cewa abu ne zai ta bi dalla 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 har sai ka fahimta. Wanda wannan shine abin da ake magana na cewa na kwarewa din. Wani abin zaka daɗe ana gaya maka in wata ka'ida ce, ka kasa kaiwa ga fahimtar me ake so a faɗa. Wani ka gane fassarar kawai, amma in ya zo ya baka misali ya ce ga abin da ake nufi, shikenan daga lokacin nan kuma ba za ka sake tambayar wani ba. An daɗe ana karanta wata ka'ida da take cewa jalbul manafi' aula min daf'il wa daf'il mafasid aula min jalbil masalih. A ce ai in abubuwa guda biyu da maslaha da mafsada suka haɗu a lokaci guda, to ka ɗauki, ka kare, ka aji, ka kautar da mafsadar, ka haƙura da maslaha, shine abin da ƙa'ida take faɗa. Haka ake ta karanta mana. Amma malam da ya zo sai ce to abin da ake nufi, bari in ba ku misalin da za ku gane. Ya ce bil misal yattadihu al maqal. Sai ce kamar a lokaci guda ɗaya ne, hannunka ɗaya, sai aka jefe ka da dutse da tufa. Dutse ya taho goshinka, tufa ta taho goshinka. Imma ka kare dutse kar ya fasa maka goshi, ka cafe tufa da zaka ci, ko kuma ka haƙura, wato ka haƙura da tufa, ka kare dutsen nan kai ya fasa maka goshi. Ya ce wanne za ka yi? Za ka rabu da dutse ya fasa maka goshi don ka ɗauki tufa, ko ko za ka haƙura da tufa ka kare dutse don kai ya fasa maka goshi? Kowa ya ce a zan haƙura da tufa, na samu wata. Saboda haka sai ce to shine kaga kai ma abin da kai kenan, kaga dar'ul mafasid sai ka kaddamar da shi akan jalbul masalih, sai kowa ya fahimta. To haka karatuttukansa suke ci sa duk ƙasashen Afirka, saboda jami'a ce da ta tara mutane daga Afirka ko ina, sai zama ko ina muna ta ganin ana ta ta'aziyansa, har muna mamaki. Sai daga baya kowace ai ya koyar da mu a jami'ar Islamiyya, ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, Allah ta'ala ya gafarta masa. Saboda haka yanzu bawan Allah da yake da wannan kwarewa, yake da waɗannan abubuwan da aka faɗa, waye kuma zai zo yi magana tai kama da tasa? Waye zai zo ya iya yin abin da yake yi? Ai kaga Babu, sai dai abinda Bahaushe yake cewa, da babu gwara ba daɗi, da hanau gwara mannau, fa in lam yakun wabilun fatallu. Idan ma ba a samu irin yadda yake ba, to a sami waɗanda ko da tunawa mutane irin abubuwan da ya faɗa ya a baya, a zo a tuna wa mutane a ce ai malam ya ce kaza, wani lokaci ana karatu ya ce kaza, wani lokaci ana karatu ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan ma amfani ne, domin yana cikin karatu tuna karatuttukan da aka yi, tuna abubuwan da malamai suka faɗa, tunawa da wato tarbiyya da wasu abubuwa da aka faɗa. Shi sa wato muka yadda cewa wannan bayan mutane sun zauna ce wato Board of Trustees, waɗanda suke su ne masu alhaki na tafiyar da wannan cibiya ta Darul Hadis a matakin farko, sun zauna bayan rasuwar malam, Allah ta'ala ya gafarta masa, suka tattauna al'amura, sai suka yi wani abu mai ban mamaki, saboda mutane ne waɗanda suke su ma dama ko dai irin malam ɗin kamar Malam Abubakar Jibril, Allah ya ƙara masa lafiya, ko kuma waɗanda suka kwankwaɗi tarbiyya irin ta malam ɗin, irin su Alhaji Kabiru Kulu. Sai suka zauna, sai suka ce to mu yanzu ba abinda ba za mu je mu ce ga yanda za a tafiyar ci gaba da tafiyar da karatun malam ba, saboda wani abu ne na ilimi, kuma ga malam yana tare da wasu mutane waɗanda ko da yaushe suna tare da waɗannan bayan Allah, kuma su ne suke jagorancin al'amura na wannan cibiya, su suke sallan juma'a, su suke sallan salawatul khams. A ba su dama waɗannan limamai su je su zauna su gani menene ya kamata ko ya ya kamata a ci gaba da tafiyar da wannan karatu. A lokacin nan dattijo Malam Abubakar Jibril, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi magana, ya yi ta nanatawa kuma cewa ga abin da ake so, cewa ku ne kuke tare da malam, kuma iya zaman da ne da ku kusan sati guda bayan rasuwar malam, na fahimci irin zamantakewar da take tsakaninku da fahimtar junan da yake tsakaninku. To da ku je ku zauna a tsakaninku, ba za mu shiga magananku ba, ku ga wane ne kuma zai ci gaba da ɗorawa daga inda malam ya tsaya. Kuma babban abin da za mu yi wa malam na gata kenan, alkhairin da ya dasa, wannan alkhairin ya ci gaba. Ya yi ta maimaita wannan magana. To aka zo aka zauna, gudun kar ma wata magana ta bullo na cewa ko a ce gawa ne ko gawa ne, a ranar da za a zauna mitin ɗin nan sai na ki zuwa mitin. Ina jira a ce ga wanda aka zaɓa in taya shi murna masa mubaya. Malam Qasim shi ba Allah gashi a zaune, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi taimun waya cewa ka fito, ka fito, kai ake jira mitin. Na ce to gani nan. Na zo na zo na mitin, aka ce to gashi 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 gashi. Da baki guda ɗaya aka ce ai ga wanda ya kamata ya ci gaba da wannan karatu. Na ji kamar an ɗauko dutse da dala da goron dutse an ɗora mai aka, saboda abubuwa da dalilai da dama wanda ne ta ƙoƙarin a lokacin nan a bani dama na yi magana. Na ce ya za a yi na zo ina karatu bayan ga Malam Qasim a cikinmu? Malam Qasim ɗin nan malami na ne a aji, ya koyar da ni a aji, ba koyarwa ba kawai, na tasirantu da koyarwarsa. Waɗanda muke karatu a lokacin da yake koyar da mu sun san wannan, duk gaba ɗayansu sun san abin da nake nufi, irin tasirantuwar da muka yi da shi. To ya za a yi a zo a ce kuma wani abu na ilimi ya taso, kuma a ce gashi kuma yana nan da ransa da lafiyarsa, hayyun yurzaq, a ce kuma wani ne kuma zai abin. Ya ce ai ba ma magana, ba za ma a bani dama ne magana ba, saboda haka kowa cikin limamai ya tashi ya yi min mubaya a bisa umarninsa. So kowanne cikin limamai ya tashi ya yi mubaya'a, wanda wato wannan ya sa ina ta tunani, ina jin jiri ma na kaman zan faɗi ina tsaye, saboda Tunanin wannan abin, wane ne za a ce ka zo ka ci gaba da wannan abin da aka faɗa a baya? Su dai suka zauna suka yi ta haƙurƙurtarwa ba tare da sun ba ni dama na yi magana ba. Har ƙara na kai wurin Malam Abubakar Jibril. Na ce, to za a zo a gaya maka sakamakon mitin ɗin da aka yi na cewa an ce wai ni zan ci gaba da wannan karatun. Amma ina tabbatar maka da cewa ba su ba ni dama na yi bayani ba. Sai Malam Abubakar Jibril ce, to wannan damar ta hannunka kuma ina ta ce baka da dama. Ga dama na a hannunka, ga damanka ga hagu, ai ba wannan magana. Tun da dai magana ce suka yanke, shikenan akan wannan magana ake. To kun sani abin alkhairi haka yake. Duk wanda yake karanta tarihin musulunci zai gani cewa babu wani alkhairi da ya ɗore face sai ya sami tarnaki ta ko'ina, ta sama, ta ƙasa, ta kusa, ta nesa. Saboda malam ya sha faɗa ana cewa in ka ga abu ya shaidan ya bar shi yana tafiya, to shaidan ɗin baya da rabo a ciki. Amma in dai ya san wato akwai wani alkhairi a cikin abu, to sai ya san yadda ya yi, ya kawo tarnaki, ya juyar da al'amura, ya kawo yadda al'amura za su zama da sun hargitse. Shi ne abubuwan da suka yi ta faruwa har zuwa wannan lokaci ɗin. To amma wato in ka duba wasu abubuwa, duk abin da Allah ya yi alkhairi, alkhairi da yawa da wannan jinkiri ɗin ya samar ko ya sabbaba, wanda in za a yi rubutu sai a rubuta littafi a kansa. Bayanai ko abubuwa da aka gani na shekara guda ba kaɗan ba ne. Darussan da aka koya a wannan shekara guda ɗin ba ƙananan darussa ba ne. Watakila da makaranta ka je ma shekara guda ba za ka koyi darussan da wannan shekara ɗin da waɗannan hatsaniyan ta koya wa mutane ba, saboda shine gwagwarmaya na rayuwa, sai ka koyi al'amura da yawa. Daga cikin abin da za ka fahimta ma wannan jinkiri ɗin shine sai ka ga cewa bayan Allah in suka faɗi magana, yadda Ubangiji ta ke tafiyar da maganan daban, watakila yadda kai za ka fahimci maganar daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani tantiri, akalatka kilabu kalbun min kilabillah, wani kare daga cikin karnuka Allah ya cinye ka ko ya halakar da kai. Sai ya zama wannan ko da yaushe duk inda ya san akwai kare baya bi, saboda ya san addu'an nan sai ta same shi. Duk hanyar da ya san akwai kare ba zai bi ba. To sai ya samu kuma wani lokaci kuma zaki ya zo ya bangaje shi, ya yi fata-fata da shi. Shi ya zata kare wancan ake nufi. Addu'an manzo Allah sallallahu alaihi ta wuce kare ƙarami. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Ibnu Abbas addu'a, faqihu fid din. Ka duba yanda ya zama a duniya. Haka bayan Allah suke, duk in ka bi tarihin bayan Allah zaka samu cewa in suka faɗi magana, kai yadda zaka hango ta ta wuce nan. Ba a nan malam ya ce mana, Allah ya gafarta masa, za a je a huta ko? Kuka zata sati nawa? Sati ɗaya. Kwana 5. Aka zata kwana 5. To shi har abada ne ba, insha Allah. Hutunsa na har abada ne, insha Allah. Mu kuma ɗalibai kaga hutun da muke zata na kwana 5 ya zama na shekara da wani abu. To haka bayan Allah shi sa wato duk wanda duk addu'o'in nan da malam yake yi, gashi nan muna ta gani, Allah ka kare Darul Hadith. Kalli yadda Allah ya fitar da mutane zakakurai zarata, waɗanda suka hana idan su bacci suka ce wallahi sai Darul Hadith ta koma kan gwadabanta. Wallahi burin da malam yake da shi akan Darul Hadith ya tabbata. Wasu mutanen ba ku san su ba, wasu mu ma ba mu san su ba. Wani lokacin sai an je wani waje an ce kaza, a ce ai akwai waɗanda suka ce kaza da kaza da kaza da kaza. Sai an yi wata magana sai a ce ai duk bayanai duk muna da su, wasu mutane sun zo sun ba baka san su wane ne ba. Menene Ubangiji ta'ala yana so ya cika burin wannan bawan Allah. Shi sa malam yayi addu'a Allah ya amsa, mun gani. Kuma mun sani a rayuwarsa A rayuwarsa mutum ne mai shi wa mutane albarka. Allah shi maka albarka, Allah shi muku albarka. Haka to ina muku albishir, ina yi wa kanmu gaba ɗaya albishir cewa yanda muka ga malam yayi wasu addu'o'i Allah ya amsa, wannan addu'an ma da yake mana, Allah shi muku albarka, muna fata Allah zai tabbatar da ita. Kuma muna jin tsoro wa duk waɗanda malam ko wani abu da malam ya faɗi wata mummunan magana a kansa, ko waɗanda ko abin da malam ya yi suka a kansa, cewa irin yadda Allah ya yi masa a wancan ɓangaren, muna kyautata can Allah zai masa wannan abin a wannan ɓangaren, in abubuwan nan ba canjawa suka yi ba, ko mutanen nan ba canjawa suka yi ba. Saboda bawan Allah ne, waliyin Allah ne, wanda ya ringa faɗan maganganu muna ganin mu ma da kanmu ya haka za ta faru, sai muka zo muka ga waɗannan abubuwan sun faru. Ya nuna wasu abubuwa, ya ce waɗannan abubuwan ku yi hankali da su. Ce to ai gashi muna ganin faran-faran ɗinsu, muna ganin fuskokinsu, muna ganin dariyarsu, muna ganin kaza kaza. Sai yi dariya, ya ce to za ku gani. Sai gashi mun gani kuwa. Wasu abubuwan da muka ce kai malam muna gani in an yi haka an tsananta. Ce to shikenan, wallahi da mu za mu sami damar da yake da ita a lokacin nan, yanzu sai mun ninninka, saboda abin da muka gani da shi ya ce ga yanda za a yi, muka ce ayin an haka an tsananta, inda yanzu za mu abin zai dawo, da sai mun ninka tsanantawa da ya faɗa ko abin da muke ganin cewa tsanantawa ne. Saboda Allah ya nuna mana abin da yake nufi da abin da yake son faɗa da abin da yake so ya gaya mana. Shi sa irin waɗannan bayan Allah, kamar yadda na faɗa jiya a khutba, cewa mutane da yawa ba su ma gane wane ne ba, in bayan waɗanda suke kusa da shi, sai bayan da Allah ya karɓi abinsa. Ni da kaina mutane sun gaggaya min cewa wallahi sun yi nadama da ta cika musu zuciya cewa malam ya yi rayuwarsa wai a rediyo kawai suke jinsa, ba sa zuwa gabansa suna zama suna jin irin yadda yake tarbiyyantar da al'umma. Sun ce nadama ta cika musu ciki. Muka ce to ai tunda Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da ya faɗa ɗin nan ga sunan suna nan ana ta sauraron su, mutane suna ta amfanuwa da su, kuma ku shiga cikin rinkin mutanen da suke amfanuwa da waɗannan wato ainihin karatuttuka nasa. To madalla da barka ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu baiwa, ya ba su dama suka kusanci wannan bawan Allah, suka zauna da shi, suka sami wannan tarbiyya tasa da ƙwarewa wajen tafiyar da abubuwa na rayuwa. Madalla da su, Allah kuma ya ba mu ikon ci gaba da tafiya da tabbata akan wannan gwadabe da ya ɗora. Su ma waɗanda ba su sami wannan daman ba, cikin hukuncin Ubangiji da rahamarsa, Allah bai toshe muku ƙofa ka cokan ba, ƙofar tana nan a buɗe, ga karatuttukan sanan suna nan ana ta sassakawa. Bayin Allah zarata waɗanda Allah ya ba su dukiya, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Irin khadimul hadith an-nabawi Alhaji Dr. Ibrahim Girawa, gashi nan a zaune. Irin waɗannan bayin Allah, kowa yana ji yadda ba su so aljihunsu ba, sun fifita sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da suka faɗi suka tashi suka yi gumi suka tara. Ba su yadda su taskance shi ba, ba su yi tunanin cewa su tara wa 'ya'yansu ba. A'a, yaya al'ummar musulmi za su sami saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya al'ummar musulmi na duniya, musamman masu jin yaren Hausa, za su ji su amfana da irin arzikin da Allah ya mana Na jigajigan malamai waɗanda Allah ya hore musu ilimi, fahimta da hangen nesa. Waɗannan bayan Allah, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya sanya wa dukiyarsu albarka. Allah madaukakin sarki, ka gani yanda suka fifita yaɗa da'awar musulunci akan sauran abubuwa da wasu masu kuɗi ɗin suke yi. Ya Allah, ka damu da damuwarsu. Ya Allah, ka yaye musu duk abin da zai zo ya dame su. Ya Allah ta'ala, ka sanya albarka a cikin dukiyansu. Ya Allah, zuriyansu ka sanya mata albarka. Ya uwa, mu sani cewa karatu da za a ci gaba da gudanarwa a wannan masallaci, kamar yadda na faɗa, karatu ne na wato ƙara wa juna ilimi, ba karatu ne na koyarwa da za a zo a ce an koyar da mutane wani karatu ba, saboda faqidu shay'in la yu'ti. Abinda baka da shi ba za ka ce za ka ba da shi ba. Abinda aka baka, alhamdulillah, abinda muka samu muka karɓa muka kwankwada daga wajen malam shine dai abinda za mu zo mu ci gaba da yanyana shi a tsakaninmu da tsakanin al'umma. Muna tuna musu irin maganganun da yake faɗa, irin al'amura da yake faɗa, domin kamar yadda nake faɗa, yana da wahala, babu ma yadda za yi. Magana ɗaya ce, kalma biyu uku, in ya faɗinta magana ta ƙare. Mukan zauna a ofishinsa akan wata mas'ala ta rayuwa ko ta addini, ta ilimi, mai ta tattauna, a ce to ai kaza ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Yana zaune yana ji, ya zira mana ido. Wanda ma bai magana bai ce kai baka ce komai ba, to ai yanzu mun ce kaza, kuma in an ce kaza ɗin nan kuma ai mun hango kaza. Wallahi idan ya ce faɗi kalma ɗaya, ya ce ai kaza ne, shikenan sai kowa ya fahimci cewa ga wannan abin, ashe ga abin da yake ciki. In tambaya ce kai ko aka yi wa ce wani aka yi wa wannan tambayan, sai ka daɗe kana ta bayani, ka ce kaza, ka ce saboda kaza, ai an yi kaza daga abin da muka ji daga waje kaza, duk kana so ka ba da amsa wannan tambaya din. Shi kuwa zai maka tambaya ɗaya, kafin ka ce mai wannan ya baka amsa, amsar da za ta rufe maka baki. Bari ba ku misali guda ɗaya. Akwai wasu irin masu wani irin tunani da Turawa suke sa wa mutane cewa wai me yasa za a ce a kashe wasu dabbobi din ba su komai ba. To wani mai irin wannan tunanin ya zo ya tambayi malam, ya ce malam, ina da tambaya. Ce me? Ya ce wai me yasa aka ce mu kashe tsaka? Malam ya ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mu kashe ta, kuma ko kai ya ce mu kashe za mu kashe ka wallahi. Ya sake magana. To in kai aka tambaya fa, ka fara cewa kamar yadda ya zo a Dabarani ko wasu hahawul Albani, duk shi wannan ma bai yadda da shi ba, amma wannan amsar da aka bashi ta ishe shi. So li kulli majalin maqal ɗin nan Allah ta'ala ya hore wa wannan bawan Allah. Kowane mutum ya bashi amsa irin tambayar da yayi, sai ga tambaya ce mai yanke harshe, abin da Allah ta'ala irin kwatankwacin irin baiwa ko wani abu mai kama da irin baiwan da Allah ya ba wani annabinsa da ke cewa wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Fasl al-khitab wannan ba bukatan ayi bayani akan wani, a ce Allah ta'ala ya hore wa malam fasl al-khitab. Wannan kowa a cikin mu shaida ne cewa Allah ya hore masa wannan. Allah madaukakin sarki ya sanya ya makwancinsa, Allah ta'ala ya kyautata bayansa, abubuwa da ya kafa na alkhairi Allah madaukakin sarki ya jibinci lamarin waɗannan abubuwa ɗin, zurriyansa da ya tafi ya bari Allah madaukakin sarki ya jibinci lamarinsu, ya sanya musu albarka, ya kare su daga dukkanin sharri, ya shiryar da su, ya ɗora su akan tafarki madaidaici. To yau dama ba karatu ba ne, buɗe karatu ne.
Da muqaddima, saboda ai karatun ba yanzu a yau da aka zo aka zauna muna wannan hasashen, zuciyarmu ba za ta iya ganin rubutun ba wallahi. In ka buɗe littafi ma, to satsarorin littafin zai harhaɗe maka, saboda duk gaba ɗaya abubuwa guda biyu, farin ciki da alhini. Muna farin cikin al'amari ya dawo, alhamdulillah, kuma har yanzu muna alhini. Duk lokacin da wani abu ya zo wanda zai sa mutuna da wannan bawan Allah, sai mutuwansa ta dawo mana sabuwa. Ko wata magana in ya faɗa, ko wani abu zai taso wanda da ina nan abin ma ba zai taso ba, ko da ina nan abin yana tasowa zai ci ga yadda za a yi, kuma an gama kenan. Magana ɗaya sai a yi ta yanyana ta, a yi ta kai kawo, wanda in a lokacinsa ne magana na an yi an gama ta wuce. So duk lokacin da wannan abin ya taso, sai rasuwan tasa ta sake dawowa ɗanya, ka ji cewa lallai an bar gurbi, lallai ga wani gibi da an rasa waye zai cike wannan gibi. Saboda haka wato zama a nan, zama a wannan kujera ɗin abu ne wanda yake gingime mai in ban da bayan Allah, kamar yadda na faɗa muku, Malam Qasim, sauran malamai suna ta magana cewa ai gashi yanda za a yi, gashi gashi gashi. Kuma malam da ya nuna wasu abubuwa ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, duk wanda zai zo ice ba haka ba, ba kai ike kalubalanta ba. Wanda yake cewa gashi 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 gashi, wanda i nuna cewa a yi kaza, a yi kaza, kowa ne yi kaza, yi kaza, shi ke kalubalanta. Shi sa muna fata, muna roƙo na addu'o'inku bayan Allah. Wannan al'amari ba ƙarami ba ne, wannan abu ba ƙanƙani ba ne. Karatu a wannan guri, a wannan bigire, a wannan kujera, a wannan teburi, wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. In ba dan ma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo taimakonsa ba, na cewa Allah ya hore maka zama da shi ɗin da fahimtar al'amura da yawa da suka shafe shi, ai ba ma wanda zai yi wannan ganganci ne. To amma in dai za a yi addu'a, za a roƙi Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai. In an roƙi Allah, kun taya mu da addu'a, sai Allah ya riko da hannunmu, ya tabbatar da digadiganmu akan abin da yake na daidai, kuma ya tabbatar da mu akan gwadaban malam. Domin gwadaban nan gwadabe ne ba mai sauƙi ba shi ma. Mun san yadda duniya ta zama, yadda al'amura suka lalace, da abubuwa da muke gani yau da gobe a harkar abin da ya shafi malanta ba. Idan Allah bai riski mutum da rahamarsa da baiwarsa da dacewarsa ba, to shi ma sai ya shiga abin da malam yake yawan fada, hayaniya. To shi sa lallai kam muna roƙo, muna fata ‘yan uwa a duk inda suke, waɗanda suke nan da waɗanda suke gida da waɗanda suke sauran garuruwa da suke saurara, muna fatan za su yi mana addu'o'i na cewa Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu. Kuma kamar yadda Malam Qasim ya faɗa a farkon al'amari cewa cibiyar nan ta Darul Hadith tana buƙatan addu'o'i yanzu, wato ramakon biki, irin abinda wannan cibiya ta yi wa al'umma na nusarwa, karantarwa, tarbiyantarwa. To yanzu cibiyan tana buƙatan kuma ku maida biki na yi mata addu'an ɗorewa da addu'an tabbata a kan gwadaban da malam ya batta. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya yi mana jagoranci gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sanya mana ikhlasi a dukkanin abubuwan da za mu faɗa, kuma Allah ya sanya muku ikhlasi a dukkanin abubuwan da za ku ji. Kuma yadda aka faɗa cewa akwai khadimul hadithin nabawi, Alhaji Dr. Ibrahim Gerawa, wanda a wannan makaranta ta Darul Hadith Baya buƙatar a sanar da shi ko a nuna shi ko a faɗi wane ne ko wane irin hidima ta fili da ta ɓoye yake wa wannan cibiya ta Darul Hadith. Allah madaukakin sarki saka masa da alkhairi. A ragowar mintuna 5 da suka rage mana a makaranta, domin wannan ma ɗaya daga cikin abin da malam ya ɗora mu a kai ne lokaci. Saboda haka insha Allah za mu nemi mai girma ciyaman MD na Gerawa, rukunin kamfanonin Gerawa, kuma Khadimul Hadith Nabawi, ya tofa mana kalma ɗaya biyu, wanda malam ya sha faɗa ya ce ɗansa khadimus sunnan nabawiyya, khadimul hadith nabawi, wanda kuma wato mun ga irin tashin hankalin da shi ma ya shiga lokacin da labari ya ji masa na cewa malam ya koma ga ubangijinsa. Malam Ibrahim. To, malam ya ce ai ko hadisi ɗaya ne a karanta. To, malam ya shiga ya fara babi na man salla khalfa safi wahda, sai lokaci ya kai dan an tsaya nema wurin da yake a cikin wannan babi. Saboda haka insha Allah zai zama da mun dawo wato ainihin daga wato ainihin farkon babin dan ya zama na karatun ya dore insha Allah. Babu man salla khalfa safi wahdahu. Akhbarana Abu Umar عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف القريزي حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري قال أنبأنا موسى بن إسماعيل أنبأنا همام عن الأعلم وهو الزيات عن الحسن عن أبي بكر أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم. An karɓo wannan hadisi daga Abu Bakra, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya zo masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah wa huwa raki'un, a lokacin da yana cikin ruku. Faraka'a qabla an yasila ila saf, sai ya zamana Abu Bakra sai ruku'u kwaɗayin ya sami wannan raka'a din, sai ruku'u kafin ya isa cikin sahu, ya jona sahu, ya haɗa sahu da ‘yan uwansa, sai ya ruku'u don ya zama na ya riski wannan raka ne. Fa zukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka gaya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ya faru. Mun sani cewa sabba annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faru suna gaya annabi sallallahu alaihi wasallam dan su ji meye hukuncin Allah dangane da wannan al'amari. Abin da ya yi ɗin nan Abubakar daidai ne ko kuwa ba daidai ba ne? Wannan kuma ba su suke yanke hukunci su ce abu kaza daidai ne ya yi mana a zuciyarmu ba, abu kaza ba daidai ba ne bai yi mana a zuciyarmu ba. Suna tambaya annabi sallallahu alaihi ne, abin da Allah ya yarda da shi shine yayi musu daidai, abin da Allah baya son sa su ma ba sa son sa. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud. Ce Allah ya ƙara maka kwaɗayin samun alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya wazi, bai hantare shi ba, bai fada shi da fada ba, sai ma ya fahimci me yasa yayi wannan. Ce zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara maka kwaɗayin riskar alkhairi, wala ta'ud, amma kar ka sake. Ga wannan hadisi ne wanda an kawo shi dangane dan ai maganan man salla khalfal safi wahdahu, amma tarbiyyan da take cikin sa musamman dangane da da'awa da wa'azi ba kadan bace ba. Cewa ba koyaushe ne dan mutum yayi kuskure zaka fada shi da fada kace baka yi daidai ba, kaza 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 kaza. A'a, wani lokacin sai ka kalli me yasa mutum yayi wannan abin. Na san mutane da yawa wanda haddasu ma bata kai gurin ba, sun haddace wata aya da malam yake yawan maimaita ta cewa wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Cewa Allah ta'ala baya yanke wa mutane hukuncin bata cewa waɗannan batattu ne har sai Wato ainihin ya bayyana musu cewa wannan ɗin bata ne, in suka bi to sai a ce musu batattu. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa qina wasrif anna sharra ma qadait wa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yudhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'ala wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda aka faɗa, wannan an gama karatu ne saboda lokaci, amma har yanzu khadimul hadith an-nabawi zai sai yayi magana insha Allah.
Bayan ɗaukar nauyin fassarar Bukhari, ka ce shi da dawo da shi ƙwaryuka ɗin nan zai yi kafin azumi, har ya ba da 5 miliyan jiya.
Masha Allah.
Aiki ya ce kafin azumi.
Insha Allah sai an yi wannan bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa, mune wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana da farin ciki a wannan karatu. Cewa wasu sun ba sa kuma cewa an buga karatu. Amma mai Allah godiya a kan da cika. Allah ya ji kan malam. Allah ya masa rahama. Allah ya gafarta masa. Allah ya kula da bayansa. Dukkan wanda suka ba da gudunmawa domin a bai tabbata mana musu addu'a alheri. Allah ya sa su gama duniya lafiya.
Amin.
Wannan abu kuma da malam ya sassa, Allah ya dawo mana shi. Allah ya ƙara mana farin ciki a rayuwa. Allah ya saka kowa da alheri. Abu ɗaya da zan gaya mutane, ina farin ciki sosai da Allah ya haɗa da malam kafin malam ya koma ga Allah. Kuma haɗuwa ta da malam ta koya min darussa masu yawan gaske. Ɗaya daga ciki, akwai lokacin da malam ya ziyarce ni a gida, shi kuma da gida ba. Ya ce mun kai da gani da taɓa zuwa gidan wani a Kano tun da nake Kano. Ya ce mai martaba sarki marigayi Ado Bayero ya taɓa cewa zai zo ya ziyarce ni. Na ce da shi da ya haƙuri zan zo masa. Kuma bayan kai ba wanda zan taɓa zuwa gidansa duk garin nan. To wannan abu ne wanda ya nuna kusanci na da malam ba ƙaramin abu ba ne. Kuma malam yana ƙaunata fiye da duk wani tunani da mutum zai yi. Allah ya malam rahama.
Amin.
Shi kuma malam ya ba da aka dora masa wannan nauyi, Allah ya ba shi ikon gudanar da wannan karatu kamar yadda malam ya asasa.
Amin.
Allah ya masa jagoranci. Dukkan wani abu na bashi da ko tashi hankali, Allah ya kawar daga wannan mu'assasa. Allah ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda ya wa mutane duka kowa da kowa godiya da kuma fatan alheri. Allah ya tabbatar da alheri duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.